الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka musulmi 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya cikakka kuma ta musamman ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda a cikin ikon shi da kaddarawar shi muka samu damar halarta a wannan masallaci Masjid Abdurrahman bin Auf domin tunatar ma junanmu wasu al'amura da suka shahi addinin musulunci da kuma rayuwarmu ma baki ɗaya. A yau muna goma sha ko kuma 24 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana shekara ta 1447, wanda kuma shine ya dace da 19 ga watan Oktobar, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam tana shekara ta 2025. Kamar yadda wannan masallaci ya saba, a duk lokacin da ya kasance an sami wani al'amari wanda yake mai girma wanda ya faru a cikin rayuwar al'umma, muna ƙoƙarin yin bakin iyawanmu wajen shirya muhadarori waɗanda suka dace da wannan lokacin. Kwanakan baya muhadarar mu ta ƙarshe ta kasance bisa kan hijira ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A yanzu kuma an yi rentrée, an koma école, sai muga cewa yana da kyau, kamar yadda muka saba kusan shekara 5 ko 6 da suka gabata, cewa muna yin muhadarori waɗanda suka shahi tahiyar da ilimi da abubuwan da suka shahi malaman makarantu da abubuwan da suka shahi ɗalibai da ma duka abin da ya shahi koyarwa baki ɗayanta. A wannan gaba ko kuma wannan shekarar, Allah ya sa mun zaƙulo wasu maudu'ai guda biyu wanda suke da alaƙa da wannan komawa karatu na boko na sabon shekara da aka yi ta 2025-2026. Maudu'i na farko, kamar yadda Malam Siraji ya gabatar, shine sifofin da ya kamata a ce mai koyarwa a makarantar boko da ma makarantu ma wa'anda ba ma makarantar boko ba duka baki ɗaya, amma ne nan muna nufin mai koyarwa a makarantar boko ya kamata a ce ya sifantu da su da wa'anda bai kamata a ce ya sifantu da su ba. Ni kuma zan yi magana bisa kan me ke jawo albarka a cikin aikin mai koyarwa. Dukkan wanda ke yin aiki yana son ya samu albarka a cikin shi. Duk da Malam Siraji ya kwashe dukkan abin da za na gayi, saboda haka ni ba za ni magana mai tsawo ba. Dukkan abin da ya ambata ba zan dawo bisa kan shi ba, sai in ina son in bashi wata sabuwar ma'ana wadda za ta yi daidai da abin da ni nake son in yi bayani akan shi cikin maudu'ina. Alhamdulillah, ya mun bayani bisa kan dukkan sifofin da ya kamata ko kuma mahi yawan sifofin da ya kamata a ce mai koyarwa ya sifantu da su, sifofi na alheri, sifofin da za su taimaka mashi ya yi aikin shi yadda ya kamata, ya sabke nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mashi, nauyin da hukuma ta ɗora mashi, nauyin da uwayen yara suka ɗora mashi, sannan kuma nauyin da su yaran suka ɗora mashi. Bayan wannan ya yi magana bisa kan abin da ya shafi wa'annan sifofi ne wa'anda bai kamata ya sifanta da su ba. To tun da kawai bai kamata ya sifanta da su ba, kenan kawai in ya sifanta da su za su iya zare mashi albarka a cikin aikin da yake aika. A nan abin da za ni buɗewa da shi shine shi aikin koyarwa na makarantar boko da ma makarantar Alƙur'ani mai girma a karan kanshi aiki ne mai albarka, aiki ne mai falala, aiki ne mai girma. Na sauraron malami jiya yake cewa a cikin dukkan ma'aikatan gwamnati da ma wa'anda ba ma'aikatan gwamnati ba, babu wani ma'aikaci wa'anda sifofi guda huɗu na falala suka tabbata a kan shi in ba mai koya ba. Sifofin nan kuma dukkansa suna da hadisai wa'anda suke ingantattu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sauran masu ayyuka za ka samu ko dai sufa ɗaya ce ko biyu, wanda ya gudu ne ya samu sufa ta biyu. In ya samu ta ɗai, to ya yi gudu ya samu ta biyu. Da wahala za ka samu wani ya samu ta uku. To amma shi mai koyawa sifa huɗu ke gare shi.
Waɗanda ba kowa ke da su. Sifa ta farko ita ce kuma mahi girma, ya ce huwa shabihul anbiya, shi mai koyawa yana kamanceceniya ne da annabawa. Babu wani ma'aikacin gwamnati wanda ke kamanceceniya da aikin annabawa kamar mai koyawa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su masu koyarwa, su malamai, warathatul anbiya, su magada annabawa ne. Annabawa ba su bar gadan dinari, zinariya ko azurfa ba. Annabawa ba masu kuɗi ba ne ba. Me suka bari gado? Abinda suka bari gado shine ilimi da isar da ilimi. To su kuma su suka ɗauki ilimin kuma suke isar da shi zuwa ga mutane. To saboda haka babu wanda ya gadan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala in ba mai koyarwa ba. Ya ce sifa ta biyu, shi mai koyarwa shi ne kaɗai a cikin ma'aikata wanda hadisi ya tabbata cewa dukkan halittun Allah suna nema mashi gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin yana nan ya inganta cewa shi mai koyarwa, shi malami, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan halittun Allah baki ɗaya suna yi mashi istighfari, suna nema mashi Allah ya gafarta mashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta alhitanu fil ma, hatta da kihwahe waɗanda ke da kwai a cikin ruwa suna nema maka gafara a wajen Allah. Dukkan halittun Allah kenan suna goyon bayanka. Da Allah wa ke da irin wannan sifa? Kaga wannan ma ba ka samun wani wanda ke da irin wannan sifa. Ya ce sifa ta uku, shi mushe, shi malami mai koyarwa yana tarayya da ɗaliban shi a cikin ladarsu. Dukkan abin da yaranka suka aikata wa'anda ka koyar da su, dukkan abin da suka yi tun farkon rayuwarsa har ƙarshe, to kana tarayya da su a cikin lada. Kaga nan nake ce muku yana yiwa wani daga cikin ma'aikatan gwamnati ya sami irin wannan sifa, saboda in ka taimaka ma wani ka iya samun wannan. In ka assasa alheri a ma'aikatar da aka kai ka, kana iya samun sadaka jariya. Amma wa'ancan guda biyu, hadisin da ya zo cewa ya malami wanda ke koyar da mutane alheri. Sifa ta huɗu, shi mai koyarwa yana ɗaya daga cikin bayan Allah wa'anda ko sun mutu ladarsu ba ta yankewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawa ya mutu, dukkan kwantar ɗin shi na lada tsayawa yake, dukkan wani aiki wanda zai aikata na lada tsayawa yake, amma akwai wa'anda su kwantar ɗinsa ba ya tsayawa. Mutumin da ya koyar da wani ilimi wanda ake amfani da shi, babu yadda za a waye gari a ce wai kwantar ɗin shi ya tsaya. Ka koyar da wani ɗalibi ɗai tak, dalilin wannan ɗalibin al'umma duka ta gyaru. Ka koyar da wani ɗalibi, shi ma ya koyar da wani, shi ma wancan ya koyar da wani, shi ma wancan ya koyar da wani, kenan har a tashi ranar tashin kiyama kwantar ɗinka bai tsaya. To shi yasa nace muku wa'annan guda biyu su ne kaɗai za ka samu wani ma'aikaci ya yi kamanceceniya da malami a cikinsu. Amma a haɗa wa'annan guda huɗu, babu wanda ya isa ya haɗa su a cikin ma'aikata baki ɗaya. Muhammad Ratib Annabulsi, wani babban malami ne, yake cewa dukkan kirarin da za ka yi ma mai koyarwa, duk kirarin da za ka mashi duk duniya, duk wata journée da za ka cewa wannan journée ce ta enseignant, ka nuna matsayin shi ko ka nuna girman shi ko ka nuna ɗaukaka shi ko ka nuna cewa shi wani abu ne ko, ya ce akwai wani hadisi guda wanda dukkan wani addini da aka yi duniya bai yaba malami ba kamar yadda wannan hadisi ya yaba shi. Ya ce hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ciki, walakin bu'ithtu mu'alliman, walakin ni bu'ithtu mu'alliman, ni Allah ya aiko ni mai koyarwa. Dukkan aikan da ke da koyar duniya, Annabi bai taɓa hitowa ya ce ni Allah ya aiko ni mai kaza ba. Cikin masu aikin duniya wa'anda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba kan shi da su, su ne wa'anda suke koyarwa. Akwai wata ruwaya da ta ce innama bu'istu mu'alliman, ni abin da yake kawai Allah ya aiko ni mai koyarwa. Ita ba ta da inganci, amma wannan walakin ba'athani mu'alliman muyassira.
Abin da yake shine Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ni mai koyarwa ko mai sauƙaƙa ma mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ɗaukar parti a cikin ma'aikatan da ke da kwai a cikin ƙasa, partin masu koyarwa ya ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan partin ku ne, ɗan ƙungiyar ku ne, ɗan tsarin ku ne, tare yake da ku. To babu wata darjantawar ta kai a ce dukkan annabawa, ba ma annabin musulunci kaɗai ba, dukkan annabawan da suka wuce baya cikin partin enseignant suke, ba cikin partin kowa suke ba. Dukkan abin da ya shahi yin jihadi fi sabilillahi, ka tai hilin daga a kashe ka saboda kare al'umma da sauransu, annabi ya san da su, amma bai ɗauki wa annabi, ya ɗauki masu koyarwa. Wani malami yake cewa dukkan ma'aikata idan har suka yi ritaya, to compteur ɗinsu na lada yana tsayawa. Abin da ya aikata na alheri, in ya yi kasance na alheri ne, to ya yi na alheri, in kuma sharri ya yi, sharrin zai ɗora biyar shi. Amma ma'aikaci guda ne wanda ya yi ritaya amma compteur ɗin shi wajen Allah bai yi ritaya ba, yana nan yana aiki. Malami ne wanda ke koyarwa, wanda ya bar wani ilimi wanda ake amfani da shi. Wani malami yake cewa dukkan ma'aikata kana ganin cewa sun yi wanda ke koyarwa samun albashi mai kyau, samun condition wanda take mai kyau, samun matsayi wanda yake mai kyau, samun walalawa a cikin duniya wadda take mai kyau ko? Ya ce dukkansu suna aiki ne don saboda a ba su ujira, a ba su jinga, da jinga ne suke aiki. Ya ce to kai wanda ke koyarwa, kakka ɗauki kanka a matsayin lebara wanda in ya yi aiki a bashi jinga. Kai aikinka ya fi ƙarfin jinga saboda babu wanda ke iya biyanka. Kai kana yi ne, su suna neman ujiratun ko? To kuma kai kuma kana neman ajirun, kai lada kake nema. Kenan duk lokacin da hankalinka ya tashi, kakka mance da cewa kai aikin gaggarwa yake da lada ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bai tozarta ka. Kakka ɗauki kanka cewa kamar kowane ma'aikacin gwamnati, wallahi ba da kake da su. Shi yasa ake cewa idan dukkan ma'aikatan gwamnati za su iya zauwa su maka alfahari da cewa su ne suke maka kaza, a matsayinka na malami kana da amsa guda wadda za ka ba su duka baki ɗaya. In wani hito ya ce in ba ka da lahiya, ai ni ke maka magani, ka ce mashi ba za ka iya mana magani in ba nan da na koyar da kai ba, ni na koyar da kai sannan ka iya magani. In wani ya ce maka in babu security, babu tsaro, ba za ka iya aikinka na koyarwa ba, ka ce inda ban koya maka da ba za ka zama agent de sécurité ba. In wani ya ce maka mu ke tattaro kuɗin ku wanda ake baku albashi, ka ce mu ko mu muka koyar da ku yadda za ku yi ku tattaro kuɗin. Shi yasa ya ce babu wani ma'aikacin gwamnatin da zai iya tsayuwa gaban enseignant ya gaya mishi magana, enseignant bai da abin da zai maida mishi. Babu shi. Illa iyaka halin da muke ciki yanzu shine shi mai koyarwa a matsayin kwaranga yake. Kwaranga in ka zo a cikin gida ba za ka taɓa tarda ta ba tsaye ba, sai in ana son a yi amfani da ita ake tada ta, a ja take kullum. To shi mai koyarwa kwaranga ce wadda kowa ke amfani da shi idan zai cimma burin shi. Lokacin da ya hau zai buƙaci wannan kwaranga ya sauko ko? To in ya sauko zai jingine ta, shi kenan. To saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da malamai suke ambatawa game da mai koyarwa, don zaburar da shi, don ƙara mashi courage, don nuna mashi cewa aikin da yake ba ƙaramin aiki ne ke ba, don mutane muke yin aiki ba. Kakka yi aikinka don mutane, ka yi aikinka don Allah, ka yi aiki ba don wani abu ba, ba don ka samu wani abu ba na duniya. Dukkan wani abin da wani zai baka na duniya, bakin da aka ce ka yi ritaya shi kenan. Amma mutanen da ka maida mutane, saboda mutane uwayensu suna haihuwarsu a matsayin dabbobi suke haihuwarsu. Ku ne ake kawo masu ku maida su mutane. Su suna ƙoƙarin su tarbiyyaci gangan jikin yaran ne, amma ku kuna ƙoƙarin ku tarbiyyanci hankulansu ne don su zama wani abu nan gaba, don kuma su taimaka ma kuma uwayen nasu. Idan kuka yi wannan aikin, uwayen nasu su za su fara taimaka ma kahin taimakon ya fara zuwa kan. Duk mutumin da ya kasance alherin shi Shi yahi yawa, to shine mahi alherin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairun nas, mahihici daga cikin mutane, anfa'uhum linnas, shine wanda ya ma kowa amfani. To an san yana ɗaya daga cikin wanda ya ma kowa amfani. To saboda haka wani malami yake cewa idan Allah ya baka dama ta ka zama mai koyawa, ya ce ka yi unhani da wannan dama ka zama ɗan aljanna. Idan dai har Allah ya baka dama ta ka koya, to kakka yi wasa ka zama ɗan wuta. Kana da muwayan ɗin shiga aljanna, kana da hanya ta shiga aljanna, sai in ka yi wasa. Fatiha in ka koya ma yaro tana ice taka wajen Allah. Hadisi ɗaya in ka koya ma yaro ya aiki da shi yana ice taka wajen Allah. Kai shawara mai kyau idan ka ba yaro ya kasance ita ce sila ta gyaro wannan yaron, tana iya cetonka wajen Allah. Akwai wani babban malami mai koya makaranta ta Alƙur'ani mai girma, ana ce mishi Abu Mansur Muhammad bin Ahmad bin Ali bin Abdurrazak al-Baghdadi al-Khayyat. Ya kasance yana koya mai yara karatu a makaranta, sai ya rasu. Imamu Zahabi ya kawo labarin wannan malamin a cikin Siyar A'lamun Nubala. Yake cewa wannan bawan Allah da ya rasu, sai aka samu wani a cikin anguwar sai ya mahulkin shi, ya gane shi ya ce, wane, yaya ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala? Ya ce na haɗu da Allah. Ya ce amma Allah ya gafarta mana saboda kawai na taɓa koya ma wani yaro Fatiha ya iya ta. Yaya shekara nawa malamai suke yi suna koya wa mutane karatu? Ɗalibin dubu nawa kake gani? Wa'annan ɗaliban kakkai wasa ya kasance ba a samu ɗaya wanda ya gyaru da kai ba, dalilin ka wani ya gyaru. Wannan gyaruwar da za a yi dalilin ka, baka san irin matsayin da za ka samu a wajen Allah ba. Yana iya kasance Allah ya yarda da kai. In Allah ya yarda da kai, har abada babu wanda ya sai ga bayan ka, kuma ba zai yi hushi da kai ba. Wani ɗan aiki za ka yi kaɗan, Allah ya hushi da kai kuma. To saboda haka mu kiyaye aikin da muke yi, mu sa zuciya mai kyau, mu yi shi dan Allah, mu yi shi tsakaninmu da Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wallahi duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, sai Allah ya sauka mishi al'amarin shi. A gurgushe, yana daga cikin abubuwan da ke kawo albarka a cikin aikin malami. Na ɗai, malami mai koyarwa yana kama da ɗan kasuwa. Ɗan kasuwa, menene unhwanin kasuwanci? Sai da saida da ake yi don a samu bi riba, haka ne ko? Ɗan kasuwa ya yi sabko ya sai da kayan shi a cikin kasuwa don ya samu riba. Kai ka yi sabko ka zo ka koya ma ɗiyan mutane karatu, to menene riba ka a cikin wannan kai? Ai ba kuɗin da gwamnati zai baka ƙarshen wata ba ne ba ko? Ba su ba ne ba riba. Menene riba ka? Riba ka su ne yaran da suka gane, yaran da kuma suka zama wani abu nan gaba. To saboda ka tashin harko, ka yi duk yadda za ka yi a matsayinka na mai koyarwa, ka yi ganyen zuciya wa'annan yaran, ka samo zuciya wa'annan yaran, wa'annan yaran su ƙaunace ka, su soka saboda kyawawan halayenka da kyawawan ɗabi'unka. Alƙur'ani baki ɗayan shi saƙo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Bisa kawai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yabo ke da kwai sosai. An yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani, aka ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kuma lalle kai kana bisa kan ɗabi'u wanda suke masu girma. Amma a cikin Alƙur'anin nan ne aka zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda error ta koyarwa. Error ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta koyarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran wasu mayya-mayyan mutane zuwa ga musulunci na Qurayshawa. Ga makaho ya zo yana mishi magana. Makahon ya matsa, ran Annabi ya ɓaci, ya kau da kai. Allah subhanahu wa ta'ala ce mishi abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma. Ya gintse kuma ya juya baya saboda makaho ya zo mishi sallallahu alaihi wasallam. Malaman tafsiri suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yayi da niyyar bai cutar da wannan mutumin ba.
A'a, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gani yanzu, wannan bawan Allah yana kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shagaltu da wani abu kuma ya matsa. Kaga idan ka kalli abin a karan kanshi ba lahi bane ba, amma Allah subhanahu wataala ya ambace shi a cikin Alƙur'ani. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaliban shi, amma sai ka samu daga cikin ɗaliban nashi su sahabban, sai ya kasance wani ya ɗora ganin cewa Annabi ya hisan shi da kowa sallallahu alaihi wasallam. Kenan wariya da Malam Siraji ya ambata da nuna bambanci da za ka yi tsakaninka na ɗalibai kuskure ne wanda yake mai girma, wanda Allah bai san shi, kuma ya tsawaci annabin shi game da wannan abu. Kenan ka yi duk yadda za a yi ka jawo zuciya wa'annan yaran da kalma mai kyau. Walau kunta faddan ghalidal qalbi lam faddu min hawlik. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ka kasance mutum ne wanda yake mai kunci, mai yin maganganu waɗanda suke masu kaushi ga mutane, mai zuciya wadda take mai kunci, mai hushi, da ba za ka samun kowa kewayenka ba, duka sun watsi. Ashe magana mai kyau wajen koyarwa tana da amfani. Hatta da ahlul kitab, Kiristoci da Yahudawa, cewa aka idan za mu jayayya da su, mu yi jayayya da billati hiya ahsan, da magana wadda take mahi kyawu. Wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. Idan ya kasance wani wanda ba addinin ku guda ba, aka ce in za ka jayayya da shi ka kyautata, ka yi da mahi kyawu, aka ce ba kyautata kaɗai ba, ka yi jayayya da mahi kyawu. Kenan ka ga magana mahi kyawu, ina ga wanda musulmi ne, ina ga kuma wanda yake ɗalibinka ne. To saboda ka wa'annan abubuwan ya kamata a ce mushe idan yana son albarka a cikin rayuwar shi, ya kasance ya samu zuciyar yaran shi. Abu na biyu, mu nisanci dukkan wata magana wadda take mai cutarwa ga ɗalibai. Dalilin mummunan magana da za ka yi ma wani ɗalibi zai décourager game da karatu, ya kasance karatun ya haitar garan shirka baki ne. Akwai da yawa dalilin wasu mushanni ne suka bar lakwal. Akwai da yawa dalilin wasu mushanni ne suke ganin cewa su ba komai bane ba. Akwai da yawa waɗanda dalilin mushanni ne kawai ya kasance dukkan abin da ya shahi lakwal ya hita daga ransu, saboda wata magana guda wadda bata taka kara ta karya ba kai a wajenka, amma shi wajen shi babban magana ne. Musamman ma in ya kasance yaron yana ganin girman ka, yana ganin darajarka. To sai mu dawo, akwai da yawa daga cikin ɗalibai waɗanda suka zama wani abu dalilin mushi. Akwai da yawa daga cikin wasu ɗalibai waɗanda da raggaye ne, dalilin mushe suka zama wani abu. Kenan wannan yana nuna maka cewa 'yan magana 'yan kaɗan tana iya shirya yaro, 'yan magana 'yan kaɗan tana iya sa wannan yaron ya lalace, abin ɗin shi ya lalace, kuma dalilin abin da kai ka gayi ne. Wannan zai kai mu zuwa ga abu na uku wanda ke kawo albarka, shine ya kasance ɗaliban da ke da kwai gabanmu mu ɗora shiryar da su, mu ɗora ba su ra'ayika waɗanda suke masu kyawu. Idan suka tambaye mu shawara, mu ba su shawara wadda take mai kyau. Wallahi ka sani, ra'ayin da mushe zai ba ɗalibi ko malami zai ba ɗalibi, so da yawa ya yi ra'ayin uwayen shi, ya yi ra'ayin 'yan uwan shi, ya yi ra'ayin kowa, saboda kai kai ne abin koyin shi, kuma kace mishi yayi kaza. Kenan idan ka za shi bisa kan hanya ya zama wani abu, kai ne sila. Idan ka aza shi bisa kan hanya ya kasance bai samu nasara ba, kai ne sila. Shi sa Laraba masu hikima suke cewa idan ka ga dukkan wani ɗalibi wanda ya zama wani abu a cikin rayuwar shi, to ka tabbatar da cewa akwai wani malami wanda ya imani da shi da harko. Dalilin wani malami ne ya zama haka. Daga cikin malamai ko mushanan da suka koya mashi, dalilin wani ne daga cikinsa ya zama haka. Yadda kasan idan ka zo ana kococi waɗanda suke kula da balo, za ka ganin wani coach shine dalilin zaro wani yaro wanda ba a san shi ba kuma ba a san yaya yake ba, A'a, shi ne ya yi imani da shi, ya hiddo shi, ya aza shi, kuma duniya ta yarda da cewa wannan yaron ya iya, kuma inda aka za shi ya yi. Ya aka yi aka san shi? Dalilin wani mutum guda ne, malamin shi wanda ke koyar da shi, shi ne ya imani da shi ya hiddo shi. To shi yasa a matsayin mu na malamai ya kamata dukkan wani ɗalibi wanda muka cewa yana da alama ta cewa shi babban mutum ne, wani abu zai zama, mi an kurajen shi. Wasu suka ce a'a, bayan kowane ɗalibi wanda ya yi réussir, dukkan élève ko étudiant ɗin da ya yi réussir, aka ce sai ka samu wani malami wanda ke cusa mishi yin wannan réussite ɗin, sai ka samu wani malami wanda yake sa shi ga hanya, sai ka samu wani malami wanda ke ba shi ƙwarin gwiwa bisa kan abin da ke aikatawa. A duk duniya mutum huɗu ne wanda idan yana ƙara maka ƙwarin gwiwa yake shiga. Dukkan abin da wani za a yi duniya, abin da wa'annan guda hudun za su yi ya yi ƙarfin abin da dukkan wani mutum za a yi. Na ɗaya, babanka. Babanka ya kasance yana baka ƙwarin gwiwa a cikin dukkan abin da za ka aikata. Ka a matsayinka na uba ka ɗora rahasar da yaro, ka haba da Allah sakari da kai, ba ka da hankali, kaza kaza kaza, wane ne wane ne. Haka duka muke ce ma yaran mu. Kan wala wannan takwali ne shi. Na biyu, mahaihiyarka. Kuma mahaihiya kuzarinta, sa kuzarinta ga yaro ya fi ƙarfin na uba. Kuma na ba ku labari ga huɗubar juma'a waccan da ta wuce, irin yadda uwaye mata suke karya 'ya'yansu kahin a sa su école. Ba wani sunan da za ta mashi sai sunan banza, sunan sakarci, sunan baya ga dangi. Dukkan dabbobin da ke da ko cikin duniyar nan masu kuzari, ki kasa samo suna guda ki sa ma ɗanki sai zomo ko kare ko ƙadangare. Dukkan sunaye da sufofin da ke da kwai a duniya ki kasa samo suna wanda ke mai kyau sai sakare, ki ɗora ce ma ɗanki sakare da kanki. Mutum na uku wanda kake jin kuzarin shi ba kamar matarka. Duk kuzarin da kake ganin namiji yana yi waje, to in ya samu an take mishi gargada ne a gida. Idan ba a take maka wannan gargada daga gida ba, wallahi cikin gargada za ka ta tafiya haka dawo cikin gargada, ka mutu cikin gargada kuma wallahi. Shi yasa ka kalli annabawa za ka samu matansu suna da tasiri a cikin aikinsu na da'awa. Duk annabin da matar shi ta yi imani sai da ya samu nasara. Ka ɗauki Annabi Ibrahim alaihi salam, ka ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darasi ne mai zaman kanshi irin gudunmuwa da matansa suka ba da. Amma ka kalli Annabi Lutu alaihi salam, ƙarshe sai hallaka mutanen shi akai. Sirrin kuma matar shi ta lalace, ita ce kahira. Ka ɗauki Annabi Nuhu alaihi salam, shi ma sai da aka hallaka mutane, sirrin kuma matar shi ce ta lalace. Daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Haka Allah ya ce. Idan har ya kasance daga gida babu zancen baka kuzari, ka rako maza, ka sa akwai mata masu ce ma mijinsu ya rako maza, an dai rako maza, aka ce namiji ne ta ce a maza maza ne. To irin matansa Annabi Lutu ne da Annabi Nuhu alaihi salam. Ƙarshe ka diba su annabawa ne, a zamanin su babu wani kamar su, amma lalacewar da wa'annan matan suka sayar ta musu tasiri a cikin da'awarsu. Na huɗu wanda kake jin kuzarin shi babu kamar mushanka wanda ke koya maka ko kuma malamin ku na makaranta. Za ka samun dukkan abin da ɗalibi za ya sai ya koma gare su ya tambaye su shawara. To wa'annan yaran wa'anda ka ba shawara suka zama wani abu, su ne riba ka a cikin wannan rayuwa. Yau babu wani abin da ya kai farin ciki da fierté da jin daɗi ga malami duk inda yake, in dai cikakken malami ne, kamar a ce ya tsinkayi ɗalibin shi ya zama wani abu. Wala shi an biya shi, an biya shi duniya kuma an biya shi lahira. Saboda dukkan abin da wannan yaron ya aikata na albarka yana da kamasho a ciki. In ya aikata shari kuma kan shi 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 kaɗai, ai ba ni na koya maka shari ba. To wa'annan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa malami ya samu albarka a cikin koyarwar shi. Na huɗu, malami idan yana son ya samu albarka a cikin koyarwar shi, ya nisanci dukkan wani abu na tauye ma'auni da yaudara.
Wannan yaudarar baki ɗayanta Malam Siraji duka ya deta yanta. Yaudara a cikin koyarwa da tauye ma'auni. In ka ji ana cewa tauye ma'auni, sai ka ta tsammanin cewa 'yan kasuwa ake nihi. Amma tauye ma'auni yana shiga a cikin dukkan wani mutum wanda aka aza mashi wani responsibility a bisa kan kanshi. Tauye ma'aunin mushe yana iya kasancewa wajen ƙin yin preparation ɗin da ta kamata bisa kan wannan darasin. Tauye ma'aunin mushe yana iya kasancewa ƙin yi ma yara evaluation wadda ta kamata, evaluation ce bai yi wadda ta kamata bisa kan wannan abu. Tauye ma'aunin mushe yana iya kasancewa bisa kan ɓata lokaci da retard ko kuma hita kafin lokaci ya yi ko kuma ƙin zuwa kwata-kwata. Wannan abubuwan guda uku su ne tauye ma'aunin mushe. Idan kana aikata su, sauran abubuwan da za ka aikata albarka hita take daga cikinsu. Idan kana son ka yi albarka a cikin koyarwarka, to kai duk yadda za a yi ka nisanci suka 'yan uwanka mushanni gaban ɗalibai. Wani abu ba mu ɗauke shi bakin komi ba. Ka ɗora nuna cewa kai ka hi iyawa a cikin tafiyar da ake yi. Kai ne kaza, kai ne kaza. Ka ɗora nuna mu cewa sauran malaman ba komi ba ne ba. Ku ku ne. Idan har ya kasance kana kawo musu zancensu, kana kawo zancen wasu a cikin koyarwa, to ba za ka taɓa yin daraja gaban wa'annan ɗaliban. Idan ka zubda ma ɗan uwanka mushe daraja, daraja ka ce ta zubi. Kar ka taɓa tsammanin cewa idan aka ce ga taron mushanni can wurin wa'anda ba su da daraja, ka hidda kanka ka ce kai ma ci kake. Kenan taruwa ne za ku ruha ma junanku asiri. Matsalar ku da ke da kwai personal tsakaninka da kai da enseignant ɗan uwanka ta kasance tsakaninka da shi kawai. Kar ka bari ɗalibai su sani. Shi yasa lokacin da muna primary, in mushanni suna hira tsakaninsu da junansu, da Faransai suke ko kuma da Larabci suke. Da an ga ka bi ka wuce a matsayinka na ɗalibi, to sai a koma a sauya harshe, ba a jin abin da kake gai. Abu na biyu, idan kana son ka samu albarka a cikin rayuwarka ta koyarwa, ka yi hankali da kawo matsala ta administration gaban yara. Jagororin lakwal ko? To jagororinka ne. Duk mutumin da yake suka shugaban shi a gaban élève, to shi ma ba zai yi daraja gaban su ba. Saboda wata rana kai ma ka iya tsaya matsayinsu, idan aka maka haka nan ka ji daɗi? Ba za ka jin daɗi. Matsalar ka tsakaninka da administration ta tsaya tsakaninka da administration. Ku tai ku gyara abin ku can tsakanin namiji da namiji ne. Amma kar ka kawo matsalar ku a cikin élève. Kuskure ne wanda yake mai girma. Daga ƙarshe, kar ka kasance kana kawo matsalar ka kai karan kanka tsakaninka da gwamnati a tsakaninka da ɗalibai. Idan kana yin haka nan, kana décourager yaran kenan akan cewa aikinka bai da daraja. Alhali kuma aikinka mun ambata yana da daraja wadda take mai girma. Matsalar ka can tsakaninka da gwamnati, tsakaninka ne da gwamnati, amma kar ka sa yara a ciki. Idan kana sa yara a ciki, kana nuna musu cewa wannan aikin ba aiki ba ne ba. Alhali kuma cikin yaran muke son a samu wasu waɗanda za su tsayawa daidai da kai, su yi irin aikin da kai nan gaba. To ka nuna musu da cewa wannan aikin ba aikin kirki ba ne, ku tai ku nemi aiki kenan. Wannan a taƙaice shine abin da za ni cewa a cikin wannan maudu'i. Abin da makaranta daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladashi, kuskuren da muka yi Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mu. Kenan malam, ina ganin ya kamata.